Idan kuna biye da mu a makon da ya gabata, za ku ji mun tsaya a inda Fatima suka tafi da direban gidansa Albashir. Yanzu kam za mu ɗora.
Sanadin ƙawa, oh. Sanadin ƙawa.
M Faruk on the beat.
Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa. Ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ‘yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh. Sanadin ƙawa.
Tafiyar kusan minti 15 suka yi. Fatima ta kalli direban a karo na farko ta ce, "Wai ba mu isa gidan ba ne har yanzu?" Ba tare da ya kalli ta ba ya ce, "Eh." Wayar direban ce take ringi, ya ɗaga ya kai kunne. "Yes, yes" kawai yake cewa har ya gama wayar. Ganin sun ƙara kusan tafiyar minti 10 ta ce, "Kaga, har inda haka gidan yake da nisa, kaga yamma tana yi, kawai ajiye ni in koma gida." Ya ce, "Mun kusa, daga nan bai fi tafiyar minti 5 ba za mu ƙarasa."
Bata kuma cewa komai ba sai bayan minti 10 suka shige wani layi.
Tun dai tana irga kwanonin da suke shiga har ta gaji ta dina. Kai kana ganin unguwar kasancewa sai wani da wani, ko ina tsit, sai haushin karnuka a wasu gidajen. Ta rasa zuciyarta me isa take bugawa, gashi ta kasa tsayar da takamaimiyar addu'ar a zuciyarta.
Gaban wani ubangida suka tsaya,
Ya yi hon, babu ɓata lokaci aka buɗe mai wani ƙaton gate. Direban ya ja motar, bai tsaya a ko'ina ba sai parking space. Ya buɗe motar, bayan ya yi parking ya fito. A hankali ita ma ta buɗe ta fito bayan ta ƙara wa gidan kallo. Can ta kalli wanda ya buɗe musu gate ɗin, ko kaɗan bai yi kama da mai gadi ba. Direban ya ce, "Mu je." Bin bayansa ta yi kamar mai tsoron ta ƙasa har suka shiga main falo ɗin gidan. Babu kowa a falon sai sanyin AC da ke tashi, hatta tibin falon a kashe take. Bayan wasu mintuna ya sauko ya nufi ƙofa zai fita. Ta miƙe da sauri ta ce, "Wait, tun faɗa nake a zaune a nan." Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Yana nan zuwa." Daga haka ya ja ƙofar ya yi ficewarsa. Kasa zama ta yi, duk zuciyarta ta ƙi daina bugawa.
Ta kalli agogo ta ga har ƙarfe 5.
Lokaci ɗaya ta yanke shawara ita ma ta fita. Bata kai ga aikata hakan ba ta ji takun tiles, ta juya da sauri, idanta ya sauka kan fararen kafafuwansa dan da alamar tirikota ne a jikinsa. Ta kasa ɗaga kai ta kalle sa, ta yi saurin ɗauke kanta. Zuciyarta na mugun bugawa. Tuni kamshin turarensa ya gauraye ko'ina a cikin falon. Duk yadda ta yi ta juyo ta kalle shi kasawa ta yi har lokacin tana kallon ƙofa. Ganinsa ta yi kawai tsaye gabanta, suka yi ido huɗu. Kai, ashe hoto bai masa adalci ba, don ko ba ainihin kyansa yake fitarwa ba.
Ƙare mata kallo yake yi kamar wani mai tantance abu.
A tare da ita. Da sauri ta juya cikin sarƙaƙƙen murya ta ce, "Ina 'yan gidan suke?" Bata ankara ba sai ji ta yi ya juyo, ta zaro ido ta ce, "What?" Ya ɗan cije leɓe yana mata wani irin kallo sama da ƙasa ya ce, "Fatima Muhammad, the daughter of the former minister of the education, right?"
Ta haɗiye wani abu wanda ya tsaya mata a ƙirji ta girgiza
masa kai. Ba tare da ta san ta hakan ba ta girgiza masa kai ta ce, "No, ƙarya ne ma." Wada ido yayi ya ce, "Really?" Ta gyaɗa kai. Wani murmushi yayi ya ce, "Abin mamaki." Cikin rawar murya ta ce, "Ina 'yan gidan naku dan Allah?" Ta ce, "Ina so mu haɗu ne domin in tafi, kaga lokaci sai ƙurewa yake."
Juyowa ta ga yayi yana wata 'yar dariya.
Lokaci ɗaya ta ji komai ya tsaya mata, ta ji wani irin sanyi na shigarta. Ba ta yi wani tunani ba ta nufi ƙofa da sauri, ta marɗa handle ta ji su a rufe. Tsayawa ta yi a wajen, a hankali ta juyo tana kallonsa, zuciyarta kwa tana ta bugawa. Shi kam murmushi ta ga yayi yana ta kallonta. Ta fara girgiza masa kai cikin tashin hankali kamar an tuna mata da wayar hannunta. Da sauri ta ɗauka ta shiga dialing number. Shi kam taku huɗu yayi ya iso inda take ya warce wayar. Tana kallo ya kashe kiran, ya karasa kan kujera ya gullar da ita. Sai a sannan ta fashe da matsanancin kuka, ta fara kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku, dan Allah dan annabi ka rufa min asiri, ina mai haɗa ka da Allah ka ƙyale ni. Tana maganar tana kuma jijjiga handle ɗin ƙofar. Ji ta ya fisgo ta har sai da suka yi karo. Tana jiyo saukar numfashinsa a fuskarta. Tsayar da kukan da take ta yi lokaci ɗaya ta kwashe shi da mari. Fuskarta a ɗaure tana ta huci. Kawai da kai yayi na kusan sakan 5. Can ya juyo a hankali za ta bar wajen ya riƙo ta. Bata ankara ba sai ta ji ya fella mata mari hannu bibbiyu da yasa ta fara ganin dishi-dishi.
Bata gama nutsuwa ba ya fusge hijab ɗin da ke jikinta da ƙarfi.
Wani shakin ihu ta saki, ta durƙusa inda take tana kare jikinta, tana ta kuka a ruɗe tana cewa, "Na shiga uku, dan Allah dan annabi ka yi haƙuri." Ya ɗago ta, ta ki tashi tsaye, ban da rawa babu abin da jikinta ke yi.
Cizo ta galla masa a hannu, shi ko ya
buge bakin, ya ɗaga ta cak cako motsa ta yi, tana ta jijjiga sa cikin tashin hankali, tana ta kuka, ta ce, "Ka fitar da ni daga cikin gidan nan yanzu, ka fitar da ni na ce, get me out of here." Bata rufe baki ba ya kuma sauke mata zazzafan mari da yasa ta kasa gane inda take, ya shaƙe ta, kasa cewa komai ta yi, don lokaci ɗaya ta ji numfashinta yana yin sama-sama.
Kamar wata ‘yar bebi ya ɗauke ta carab ya haye da ita sama.
Bai dire ta ko'ina ba sai kan gadon bedroom ɗin da ya shigar da ita. Ƙin sakin shi ta yi, ta riƙe shi ta rungume shi kam, ko'ina na jikinta na rawa. Cikin kuka mai sanyaya zuciya ta ce, "Dan Allah, dan Annabi, dan darajar iyayenka Albashir, kar ka yi, wallahi ni ba 'yar iska ba ce, kar ka min haka, ina roƙonka dan Allah ka rufa min asiri, ni ba 'yar kowa ba ce wallahi." Har wani ɗaukewa numfashinta yake tsabar tashin hankali. Da manyan idanuwansa da suka canja kala yake kallonta, ya tura ta da ƙarfinsa har sai da ta faɗa kan gadon. Ya ce, "No, dole sai kin girbi abin da kika shuka na rashin kunya wanda kike yi a wajen waɗanda baki sani ba a midiya. Da farko kin kira ni makareci, sannan kika yi min rashin kunya, still dai kina min magana kamar wani sa'anki, sannan kuma kika zo gidana kika mare ni." Ta haɗe hannayenta, murya tana rawa, ta ce, "No, please, ka yafe min, ka rufa min asiri."
Shafa fuskarsa yayi yana mata wani irin kallo
yana murmushi, ya ce, "Ke ce mace ta farko da ta taɓa mari na a duniyan nan, ko mahaifiyata ba ta taɓa mari na ba, don haka sai na miki taban da har ki bar duniya ba za ki taɓa mantawa da Albashir ba."
Ta fashe da ihu ta sauka daga kan gadon
ta nufi jikin bango, jikinta na bari, ta ce, "Na shiga uku, na lalace, don mahalicinka kada ka cuce ni Albashir, ka rufa min asiri don darajar iyayenka, wallahi ni marainiya ce." Wani mugun murmushi yayi ya nufi gaban miransa, juyowa yayi hannunsa riƙe da farin wani abu a leda, ya ce, "I will do you the favor of making you pass away. Ni ba macuci ba ne." Da kaka ya kau da kai ya buɗe ledar ya ɗauko pinch ɗaya.
Wani ihu ta kuma fasawa tana kiran Ammi. Duka-duka a nan za mu jalin zamun shirin mai suna
Sanadin Ƙawa.
Sanadin ƙawa, oh oh, sanadin ƙawa. Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa, ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ‘yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh oh, sanadin ƙawa.